Assalamu alaikum, hello guys. A wannan video insha Allah zan nuna muku yadda za ku haɗa video invitation. Wannan shine part 8. Part 8 na video editing series ɗinmu wanda muka yi a wannan channel ɗin ta AJY Media. Saboda haka a yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi yadda ake haɗa video invitation, hannu na rubutu kamar yadda mutane suke cewa. Saboda haka za mu yi amfani da application guda biyu. Na farko za mu yi amfani da wanda za mu haɗa video invitation ɗin, sannan mu koma kan KineMaster ɗinmu mu je mu yi editing ɗin shi, mu ƙara mishi kyau, mu ƙara mishi filters da su colors da abu da graphics insha Allah da music. Saboda haka na kasa wannan class ɗin kashi biyar inda za mu koyar da abu na farko za mu fara adding background ɗinmu ga video ɗin da muke so mu yi, wato video invitation. Sannan abu na biyu za mu yi adding text. Sannan abu na uku za mu yi adding colors da su abin da ya shafi font ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Sannan abu na huɗu za mu sa hannun da yake rubutu, mu zaɓa hannu wani irin hannu muke so. Sannan abu na biyar za mu koma kan KineMaster ɗinmu saboda ku ga yadda ake editing da kyau, yadda zai ƙara zama professional wato video invitation. Yawancin mu muna yin video invitation ne kawai sama-sama hakan nan. To amma idan kana so ka yi professional video invitation sannan ka samu kuɗi da shi, in Allah da duk zan yi bayani a videos a wannan video din insha Allah. Saboda haka ka tsaya ka kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe domin ka amfana da wannan ilimin da za mu bayar ko da a ce ka sani a baya. Saboda haka kuma ta ku yi mana liking ga wannan video. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section, insha Allah za mu bashi amsa. Mu je zuwa kan video din saboda ku ga yadda ake hada video invitation, professional video invitation. Amma kafin mu fara, ga sample in video din da za mu hada saboda ku ga yadda ake yi.
So six six six. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خيركما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. From now you'll share all your joys through hardships.
Na'am, yanzu za mu shiga kan application ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin kamar yadda za ku gani a nan. BinMake shine application ɗin. Bayan kun shiga kan application zai fito muku da first page. Wannan application daɗin shi baya ma amfani da data. Idan kuka duba duk wannan wajen, duk abin da kuka gani a nan, duk aikin da mutum ya yi shine zai dinga gani a nan. In kana so ka importing, misali kana da wani aiki da kake da shi akan gallery ɗinka akan wayanka, sai ka importing project. Amma yanzu abu na gaba shine kawai za mu shiga kan alamar plus sign ɗin da kuke gani a ƙasa, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi sai ku yi naming na project ɗinku, wato na abin da kuke so ku yi. Kowane suna za ka iya sa, ko A ma ƙasa ba matsala. Wato ni yanzu misali zan sa AJY Media. Misali wanda zan ma aikin shine AJY Media. Zan sa AJY Media. Idan kuka duba aspect ratio ɗin nan, wannan mun saba yin shi, mun yi magana akan KineMaster, duk wanda yake bibiyan mu a baya. Shine wato za ku duba ku gani idan na YouTube ne za ku ɗauka wannan shine highest quality 1080p. Idan kuma YouTube ne kuma sauyin, idan baka da waya mai ƙarfi ko kuma baka son aiki mai ƙarfi sosai high quality, to sai ka zaɓa na biyu. Akwai Instagram da sauransu, ga sunan duka, Facebook, duk wanda kake so sai ka yi amfani da shi. Ni zan zaɓa na YouTube ne, sai ka sa create movie. Bayan ka danna kan create movie zai fito maka da wannan shine first page. Idan kuka duba abu na farko a nan shine inda ake yin saving aikin ka. Misali ka fara yin aiki ka gaji, zaka je ka ɗan dawo, to baka son wai aikin ya koma baya, so zaka iya saving ɗin project ɗinka a nan. Ko da ka dawo daga baya zaka samu aikin ka. Saboda haka shi yana da amfani sosai. Sannan alaman plus, alaman wannan play kowa ya sani, sannan alaman export shine na gaba. Sannan ƙasa idan kuka duba za ku ga cewa akwai stickers ko, sannan akwai text, akwai kuma background BG kenan, sannan akwai abin da ya shafi hand, hannun da za mu yi, sai wannan music. Shikenan, abubuwan duka ba su da wahala sosai. Su ma ɓangaren nan idan kuka duba za ku ga ɗigo guda uku ga sunan a nan. Shi ma duk kusan abin da suke nan ne, wato duk kusan abin da ke nan ne su ne suke cikin wannan ɗigo guda uku. Bari mu danna shi ku gani. Idan kuka danna za ku gani, kun ga akwai play, akwai copy page idan kana son ka yi copy ɗin page ɗinka, sannan akwai alamar audio idan kana son ka yi adding, sannan recorder element. Wannan recorder element yadda zaka jera abinka. Idan misali za mu yi video akan abin da ya shafi invitation ka, sai muka sa the family of Alhaji wane wane wane, muka sa sunan shi. To kun ga ya kamata a ce ya zo step by step. To wannan the family ya kamata a ce ya fara zuwa, sannan Alhaji wane and that of shi ma na biyu, na uku. Sannan to idan misali yanzu ka yi mistake sai ka fara sa, a maimakon ka fara sa the family of sai ka fara sa Alhaji kaza. To idan ka zo wajen recorder za ku gani dai zan yi bayani, za ku gani a gaba. Amma ka zo wajen recorder element ɗin nan, To za ka iya mai da su su zo su zama a jere. Abinda kake so ya fara shiga, sai ka sa shi ya zama shine first zaka kake so ya a fara rubuta maka. Sannan select background image, wanda shi ma za mu yi amfani da shi yanzu. Sannan select color da background image. Idan kana da wani image da kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani. Idan kuma baka da shi, in color kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi amfani da color zalla. Sannan akwai add animation. Animation duk mun yi bayani shi ma a KineMaster a baya, yanda animation zai fito. Idan rubutun kana so ya zo daga gefe ne, ya zo a guje daga gefe, sai ka sa animation. Idan kana so ya zo daga wato left, right, duka duk wanda kake so. Na delete, ka yi deleting page ɗinka. Yanzu abu na farko shine, bayan kun san waɗannan su ne basic ɗin bayan gani, sai wannan alaman plus sign ɗin shine shi kuma idan muna son mu yi adding pages, mu ƙara adding page irin wannan. Yawa, idan muna son mu ƙara adding page irin wato irin wannan, sai mu yi alaman plus ɗin nan. So yanzu abu na gaba wanda za mu yi shine, bari mu fara yin ɗauko, tunda za mu ce mun ce za mu haɗa invitation, wedding invitation ne kawai. Za mu ɗauko background ɗin, in ma mu je nan, in ma mu danna wannan, ko kuma mu danna alamar ɗigon nan guda uku. To yanzu zan danna nan kawai, tunda ni ba color zan ɗauko ba, ba color zalla zan ke so, zan yi amfani da image ne akan gallery ina. Sai na danna select image. Bayan ka danna select image, sai ka je kan files ɗinka ko kuma kan gallery ɗinka inda kake, inda image ɗinka. Kun ga ina da image da yawa daban-daban wanda in Allah da za mu ba da ma, za mu ba waɗanda suka yi ƙoƙari sosai, za mu ba da kusan guda 20 in Allah ya yarda. Amma ba free za mu ba kowa ba, kowa za mu ba free, wasu za mu ba su free, wasu kuma kowa sai sun biya. Wannan high quality ne wanda muka haɗa shi a system ɗinmu, muka haɗa shi ba wai daga Google ba ne ko makamancin haka. Saboda haka duk wanda yake so sai ya drop in comment ya ce yana buƙata. So yanzu za mu zaɓa, za mu yi selecting. Bari na duba wani image ya kamata. Bari na amfani da wannan image na wato green. Ya danganta da color ɗin da mutum suke so. Ni zan yi amfani da wannan green ɗin for now. To yanzu kun gani. To idan kuka duba, za ku ya zo min shi a haka. To sai mu ƙara size ɗin. Za ku yi amfani da gefe da gefe nan ku dinga ƙara size ɗin har ya kulle baki ɗaya kai zuwa ƙarshen image ɗin. Kun gani, 16 by 9 ne ratio ɗin shi. Zuwa shi nan, sai mu danna OK. Yanzu za ku ga image ɗin ya fito a yanzu. Yawwa, kun gani, yanzu gashi nan mun sa background ɗin mu. Shikenan, shine abu na farko wanda ya kamata ku sani. Background, za ka sa background ɗinka simple. Bayan ka sa background ɗinka, yanzu sai ka fara rubuta text ɗin, ka fara writing text ɗin, duka abin da kake so ka sa a video invitation ɗinka. Zan yi na first kila, amma zan tsallake sauran, zan tsallake abubuwan da zan yi a gaba saboda aikin yayi sauri, video ɗin kai yayi tsawo sosai. Saboda ku tsaya ku bi a hankali, ku tsaya ku kalla wani inda za ake yi. Sannan wajen amfani da font duk zan yi bayani a yanzu dai. Yanzu za mu je kan text. A text nan za mu je kan text. Bayan ka danna kan text ɗin nan, za mu yi adding kan text, sai mu sa the family of, shine abu na farko. Bayan mun sa the family, color din za ku ga baki. Yanzu bai kamata a ce ka yi amfani da color baki ba saboda background din kun ga ya dan yi duhu. Yanzu me ya kamata mu yi amfani? Sai mu yi amfani da color wanda ya dace, shine color din da ya zama fari zai hau kan wannan, sannan brown ko golden ma zai hau kan wannan, tunda color da muke da shi a background din mu kenan. Kada ka je ka ɗauko wani color, wani zai iya sa pink. To kaga wannan bai san ma me yake yi ba kenan. Wannan zai sa pink a green. Ba a combining green da pink, ba a combining green da purple da sauransu. Sai ka san ilimi. Yana da kyau ma mutum ya gane menene ake nufi da colors, ya san ilimi game da colors, wasu colors ne ake combining. Sannan ana combining bold da su italic da su abin da ba bold ba. Duk za mu yi bayani a wasu videos insha Allah. Amma yanzu zan canza color. In kana so ka canza color, shine zaka yi amfani da wannan. Idan kana son ka ƙara rubutun girma ko ka rage girman shi, zaka yi amfani da nan wajen. Sannan gidan rubutun kana son ka yi align ɗin shi a gefe ko kuma a tsakiya ko a gefen dama. To shi idan kana so ka yi kuma, wato kana so ka yi ka gyara rubutun, kila ka yi mistake, kana so ka ɗan canza wani abu, kun gani zai koma. Idan muka danna kan shi, kun gani. To yanzu mun yi daidai. Sannan yanzu font shine AA ɗin nan, za mu canza font. Bari na fara zaɓen font ɗin da nake so na yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ina duba font mai ɗan kyau. Ku duba font, ku tsaya ku ci ma font yana da kyau, ku san shi gaskiya. Bari in canza color. Dan danna nan, sai in mai da shi white. Zan yi amfani da white color ne a nan, the families of ko. Sai ka da hannunka za ku dinga amfani wajen matsar da wannan. Kun gani, kuna yanzu hannuna na sa ina matsar da shi. Sai ku yi amfani da hannunku ku dinga daidaitawa. Yawwa, kun ga mun sa shi a center. Idan muna son mu ƙara rage girman rubutun, za mu ƙara. In muna son mu bar shi a haka, sai mu bar shi.
Kun ga yanzu mun sa "the families of". Na san ya burge ku kuma ya yi bada sha'awa. A yanzu ya tsaya tsakiya, a middle, ba mu da wani wahala. Abu na biyu, sai mu ƙara adding text, sunan Alhaji kenan da za mu sa, ko kuma sunan doctor ɗin, ko sunan general ɗin. Alhaji, bari mu sa Alhaji Muhammad Yusuf. Yawa, mu bar shi a haka, sai mu sa OK. Font ɗin nan, kun ga ba za mu yi so mu yi amfani da font guda biyu a lokacin za mu font. Duk font ɗin da za ku yi amfani, ku tabbatar guda biyu kawai za ku yi amfani a video invitation, kar ku wuce guda biyu. Yawa, ko a design ko a menene, font biyu ya kamata a ce mutum yana amfani da shi. Saboda haka yanzu za mu canza font, za mu canza mu wannan font, tunda mun sa ma wato title ɗin ya zama font daban. To yanzu bari mu zaɓa wani font ɗin da mu zaɓa, ko da wato Roboto ne ko kuma Noto Sans. Ga sunan dai font da duk masu kyau ne wasu daga ciki. A matsalar application ɗin, ba su da ba za ka iya ɗauko font ka yi downloading ka yi sa a kan application ɗin ba kamar yadda ake a sauran wasu abubuwa. Shine matsalar application ɗin, yana daga cikin disadvantage. Amma yanzu za mu yi amfani da wanda muke da shi, wanda suka ba mu. Bari yi amfani da Roboto ɗin nan, shi ma font ne mai kyau. To yanzu gashi nan zan yi amfani da Roboto, amma zan canza color, saboda yanzu zan yi amfani da gold ko kuma brown color a matsayin abin da zan yi amfani. To yanzu idan ku duba wajen color, bayan kun danna color, kun ga yanzu za ku ga colors, za ku ga brown, za ku ga colors ɗin ba su da kyau ma wasu. Ga sunan dai daban-daban, sai ka zaɓi wanda kake so. To ba irin wannan brown ɗin nake so, ya zan yi da ko brown? Zan iya zuwa nan custom ɗin nan, kun gani, sai ka danna. Bayan kun danna shi, sai ku yi selecting. Kun ga, za ku ga ga sunan, za ku iya selecting. Dan ka san kan colors, wannan colors ɗin karatu ne mai zaman kanshi wanda ya kamata a ce kun san shi. Duk wanda yake so mu yi karatu akan shi, mu yi bayani shi ma, za ku iya mana dropping comment ku ce kuna so a mana bayani akan colors. Shi ma abu ne mai tsawo sosai. So yanzu za ku iya color palette ɗin nan, za ku iya selecting colors ɗin da kuke so, irin colors, sai ku dudduba, ku kuma matsar da hannunku. Ga sunan dai daban-daban, kun gani a gefe da sauransu. Idan kuma ka san code na color, to sai ka sa code ɗinka kawai. Idan kuma za ka ɗauko a Play Store ne, sai ka ce ka ɗauko shi a Play Store. Shi ma wannan code ɗin na san da kowa zai san su ba, amma in Allah da wasu za mu yi bayani. Idan kuna so sai ku faɗa mana. Yanzu kun ga color ɗin da zan yi amfani da shi kenan. Wannan color ɗin shi zan yi amfani, wato na yi amfani da code ne, tunda ni na san code ɗin color ɗin, to shi yasa na yi amfani da code. Amma kai inda baka sani ba, sai ka yi selecting yadda kake so. Sannan sai mu sa select. Kun ga color ɗin ya ɗan ya fito, ba laifi. So amma idan muna son mu ɗan ƙara, bari na ɗan ƙara mishi ya zama, tunda background ɗin yayi duhu sosai, bari na sa color ɗin ya zama yana da ɗan haske. To sai mu zaɓa. Kun gani, wannan ma ba laifi, zan iya bari shi haka. To sai ka zaɓi color ɗin da kake so. Za mu yi amfani da white and brown, shine color ɗin da zan yi amfani da shi gaskiya a wannan design, saboda design ya ƙara kyau. To yanzu bayan mun sa wannan, to sai mu sa "and that of". To yanzu in za mu sa "and that of", ya za mu yi? Za mu ɗauko, kun ga yanzu za mu yi copy ɗin wannan "the families of" ne kawai, saboda kun ga dama mun ce muku font guda biyu ya kamata ku dinga amfani da shi. Kawai za mu yi copy. Ya za mu yi copy? Bayan ka danna kan "the families of", sai ka danna kan alaman copy ga nan ƙasa. Bayan ka danna, kun ga sai mu jawo shi, sai mu menene? To kun ga sai mu danna alaman pencil ɗin nan, sai mu canza mu sa "and that of". Yanzu ina gama wannan page ɗin, sai ku zan yi tsallake videos ɗin, zan yi sauri na gama sauran saboda ku wannan, saboda ku yi meeting up kan video ya tsawo sosai. So abu na gaba shine mu yi mene? Sannan mu ƙara copy ɗin wannan, tunda sunan na biyu za mu sa, suna na biyu za mu sa shine, sai mu yi copy ɗin wannan Alhaji Muhammad ɗin, sai mu danna alaman copy. Bayan ka danna alaman copy, sai ka je ƙasa. In kuma kana son ma ka ƙara danna text ɗin ne, sai ku je ku danna daga farko inda na yi, ba wai dole sai ka yi copy ba. To Alhaji, bari Alhaji Qasim Abdullahi, yawa, mu bashi haka, sai mu sa select. Shi ma za mu iya rage size ɗin shi, yawa. So yanzu gashi nan, "The families of Alhaji Muhammad Yusuf and that of Alhaji Qasim Abdullahi cordially invite you", ko kuma "invite you to the", ko kuma suna gayyatan ku idan da Hausa za ka yi, in ma da Larabci za ka yi, to sai ka sa abin da kake so. Yanzu zan sa "cordially invite you" ne, da Turanci zan yi, sai na sa a ƙasa ko kuma na je shafi na gaba. Ya zan je shafi na gaba? Sai na danna alaman wannan ɗigon nan guda uku, sai na danna copy page. Kun gani, zan in na copy page ɗin, to da rubutun da komai komai da yake zai dawo, zai kai je kai page na biyu. Yanzu idan kuka duba, na ɗan gyaggyara abubuwan, na ƙara matsar da rubutun, ya ɗan ƙara yin ƙasa. Kun ga yanzu ya ɗan ƙara kyau ko a haka. So yanzu abu na gaba shine kawai na yi adding, na ƙara yin copy ɗin "the families of". Zan ƙara copy ɗin shi ko kuma da "and that of". In na yi copy ɗin shi, sai mu sa "cordially invite you" a wajen, sai mu sa cordially, bari mu sa cordially, in ma da capital letter ko kuma da small letter, duk wanda ka yi yayi. Invite Kamar haka ake rubutawa. To, kun gani, sai mu sa Cuddly a nan ƙasa, shikenan. Za mu iya sama invite you ɗin, ba matsala ba ne gaskiya. Kawai ya danganta da yadda wanda ya baka aiki da kuma yanda kake so ka yi aikin ka ya ƙara kyau. Sai mu sa shi kawai ya zama invite you. To, kun ga yanzu gashi nan mun sa Cuddly invite you ko? Na san yanzu za ku ƙara ganin ya ƙara burge ku. Shi ma mu sa a center. Bayan mun sa shi a center, abu na gaba shine, yanzu abu na gaba wanda zan yi shine mu je next page. Imma yanzu na je na faɗa muku dama, in kuna so ku yi copy ɗin page ɗin, sai ku yi komai da rubutun. Idan kuma kuna son ku danna alamar, kun ga idan ku danna alamar plus, to rubutun kun gani ba zai fito ba. Amma idan kuka sa copy ɗin, alamar ɗigo nan guda uku, kuka sa copy page, to rubutun zai wannan, sai ku dinga canzawa kawai. Amma yanzu tunda bari mu sa kawai next page, sai mu sa 2D, shi ma capital letter, bari mu sa 2D. 2D, kun ga 2D din ya fito, ko kuma ku sa shi ma a baya ɗan gefen Cuddly invite, duk za ku iya yi. Yawwa, ya danganta da yadda kake son aikinka da kuma yadda ka ƙwarance. Ana son mutumin da zai ƙwarance sosai ya aiki mai kyau. Yanzu bayan mun sa 2D ɗin nan, sai mu sa to the mene? Wedding fatiha. Sai mu sa to the wedding fatiha. Ashe mun sa to the wedding fatiha, sannan of their children shi ma mu ƙarasa shi. Bari mu copy to the ɗin nan, mu yi copy ɗin shi, sannan mu sa of their children, to the wedding fatiha of their. Za ku ga abin kamar bai ɗan yi kyau ba sosai saboda muna yin wannan ɗin shi, muna recording da sauransu, dole za a ɗan yi manage ne. Shi kuma to the of their children ɗin za mu iya sa shi a nan gefe. Idan kuma kuna so sai ku kada mutum ya ce zai sa rubutu akan wannan kwalliyan na gefe da gefe, a'a, ba a sa haka. Na ga wasu na wannan mistake ɗin, to ba a yin wannan. Wannan shirme ne da kuma rashin ƙwarewa. Shi ma wannan za mu iya ƙara, bari mu sa 70 mu gani size ɗin shi. Yawwa, kun ga size ɗin shi zai fi haka, ko mu sa rubutun da a gefe haka, of their children, yawwa, haka ya fi. So yanzu za mu sa sunayen yaran waɗanda za su yi auren. To shine mu sa, mu yi copy, za mu yi copy ɗin wannan, mu sa su a imma mu sa su a white color. Yanzu kana da zaɓi, ko ka sa shi a white color ko ka sa shi a brown color, duk wanda ka yi ba laifi. Shi wannan bari na mai da shi ina ganin white. Su iyayen kawai, su ya su ma masu auren, bari na sa su, bari mu copy waɗannan, sannan mu sa sunayensu. Za ku gani abin zai baka sha'awa sosai, so beautiful. Mu sa misali sunan yaron misali, ko sunan mai auren, sunan shi Sani. Yanzu gashi nan mun sa Sani Muhammad Yusuf, sai mu gyara shi da kyau ya fito da kyau shi ma. Kun ga nan wajen, na san ban yi amfani, ban yi bayani ba, da yanzu zaka dinga ƙara wato girman shi. Kun gani, zaka yi ƙara girman shi idan kuna so ya tsaya a layi ɗaya. To kun gani yanzu, ina fatan kuna ganin bambancin. So mun sa Sani Muhammad. Idan dai yana da laƙabi ko wasu abubuwa sai ku sassa. Idan misali idan baby ne ake kiran shi, ko kuma Abba ne, duka sai ku sa ko. To sai a sa a gefe, a sa shi a bracket, duk wanda kake so. So yanzu gashi nan, sai mu sa and what and, sai mu sa shi a fari, white. Bari mu copy din wannan of their children, sai mu sa white, mu sa and ita ma sunan macen zan yi amfani da. Yawwa, nan ya kamata mu canza font mu mai da shi irin na wedding invitation ɗin nan, na wannan wedding fatiha. Yawwa, zai fi ɗan kyau. Sai mu sa ita ma sunan amarya, wato misali mu sa, mu yi copy ɗin Sani Muhammad saboda su zama iri ɗaya. Sannan mu sa Halima ko kuma menene, Alkasim, me sunan, na manta sunan wannan, bai mu sa Halima Alkasim, Halima Alkasim ko Muhammad Alkasim Abdullahi. Yawwa, to yanzu kun gani ya dan ba da sha'awa sosai, gwanin ban sha'awa. Yanzu sai ma mun fara. To abu na gaba, tunda kun ga yanzu mun haɗa page guda biyu, ya kamata a ce mun tsaya ma aka ya so sauran za ku iya yi. To yanzu abu na gaba kawai sai mu yi adding wato hannun da muke so ya dinga rubutu, shine abu na uku. Na huɗu kenan, za mu yi selecting. Bari na yi selecting, sai ka zaba hannu, ga sunan daban-daban. Amma idan kan mutum ya zo ya sa hannu wanda ba ko ya sa irin pencil ko wani abu, a'a, ka samu hannu mai kyau, ya danganta da yanayin irin video ɗin da ka haɗa. Yanzu ga hannun ne wannan da yana daga cikin hanyoyi hannu masu kyau. Wannan ma na farkon yana yi, wannan duka suna yi dai. Ga kuma alƙalami shi ma don sun idan akwai wanda zaka ga sun ce ni na son ka samu alƙalami, so sai ku yi musu amfani da alƙalami. Bari mu yi playing, mu danna play, za ku gani, kun gani yana tafiya daidai yadda ya kamata.
Idan kuma baka son alƙalami, ga wannan hannun shi ma zai taimaka. So kun ga abin is very interesting, yana da kyau sosai, so beautiful. To yanzu bayan kun gama duka aikin ku da sauransu, kun ga mun samu page har biyu. To misali yanzu ina so a maimakon, bari na je page na biyu, a wannan 2D ɗin nan ina so na ba na son hannun ya rubuta, na fi son in sa mishi animation. Kun ga sai ku danna kan hannun, sannan ku je nan nuna muku alaman nan, shine alaman animation na ƙasan nan, sai ku danna shi. Kun ga akwai bounce, akwai flash, akwai pulse, akwai rubber band, akwai shake. Za ku gashi nan ma suna nuna muku yadda animation su suke. Idan misali muka je ƙasa ƙarshe, kun ga akwai flip, akwai slide. Kun gani, idan ku duba yana tafiya. Kun ga bayan zaɓa slide ɗin. To yanzu in muka je playing ya zo ne, za ku ga ya zo kai in form of animation ne. Bai ku gani, kun gani yanzu ya wuce ko? To yanzu za ku ga yawwa, kun gani yanda ya zo, kun gani? To ya ba da sha'awa. To yanzu gashi nan za mu tsaya a nan saboda video ɗin kai yayi tsawo. Na san ya tsawo, amma ku tsaya ku kalla saboda akwai abubuwa masu muhimmanci da za mu faɗa a wannan video ɗin. To yanzu gashi nan mun gama, mun bar shi a haka kawai. Yanzu abu na gaba shine mu yi saving aikin mu, sai ku je ku ci gaba da aikin ku, sa su date, su menene menene, duk ku gyara su yanda muka yi a haka komai. To yanzu gashi nan na gama. Za ka iya sa music, amma kun san me matsalan wannan? Idan ka ce za ka yi amfani da wannan wajen sa music, in dai ba waƙa kake za ka yi da, kun ga wannan shi voice over, in dai kana so ka yi amfani da muryanka ke ne, kila ka iya waƙa da muryanka, sai ka yi waƙan kawai direct ka sa shi, ko kuma ka yi amfani da music track da suke kan, wato kan gallery ɗinka, kan wayanka kenan. So amma yanzu matsalan shi wannan, yanzu misali idan video ɗin, idan waƙan da kake so ka sa ba daga farko kake so ka sa waƙan ba, ya za ka yi? To dole sai ka samu wani editing application irin InShot ko KineMaster. To yanzu zan yi amfani da KineMaster ne wajen yin amfani da music. Ni ba ma na sa music ta nan gaskiya. In zan ƙara music ɗin ƙara da sauransu duk, kun ga wannan application ba zai baka dama ba. So shi yasa editing na da matuƙar amfani sosai. Yanzu bayan ka gama editing, ka gama hahaɗa wannan video ɗin, sai mu koma kawai mu yi saving aikin mu. Gashi nan zan yi saving. Sannan bayan na ya gama saving, kun ga za ku sa name, ku sa name, zan sa AJY Media. Name ɗin wane? Name ɗin wanda zai maka aikin, ko kuma name ɗin project ɗinka kawai, ko wani suna ƙasa. Sannan ku sa make movie. Kun ga make movie, bayan mun sa, kun ga yana ta yi, yana ta estimating, yana ta rendering movie ɗin. Bari ya gama, sai mu je kan KineMaster ɗin mu kawai mu ɗauko shi. Na'am, yanzu bayan mun gama wato haɗa video invitation, sai mu je kan wato KineMaster ɗin mu, mu je asalin KineMaster ɗin mu, gashi nan. Sai na shiga. Bayan na shiga KineMaster ɗin na, ya fito mun da wannan page. Yanzu duk kun san wannan, ba sai na tsaya ina bayani ba. Kawai zan je new project, sannan na yi selecting system bayan, sannan create a ƙasa, shikenan. Bayan mun je yanzu sai mu ɗauko shi invitation card ɗin mu kenan muke gani. To yanzu ina so misali na ƙara mishi ɗan haske da su element, ga sunan dai. Na manta ma na yi bayani a wancan, akwai in kana so ka yi amfani da sticker. Na manta ban yi bayani ba, amma dai ba wani matsala, idan ku danna shi za ku gani. So yanzu ina son na yi amfani da misali kila sticker ne ma a nan. Akwai na heart, wato love kenan. Sannan akwai sticker sunan, kun gani, sticker ne duk a KineMaster suke. Kun ga wannan is perfect ma, zai yi amfani da video tunda gold ne, kuma yanayin background ɗin mu gold ne. To yanzu zan iya rage girman shi, sannan ɗaya kai shi sama haka yadda zai dinga cycle, yana circulating a sama. Yawwa, kun gani abin ganin ban sha'awa. Idan ku duba muna da akwai features da yawa, duk editing ne wannan. Na kun gani akwai features da yawa, za mu iya ƙara tsawon shi ma. Idan ƙara tsawo, editing ne masu kyau wanda ya kamata ku dinga yi. Ko mu kai shi, ko ku kai shi ƙasa, ko ku kai shi sama, duk inda kuka kai shi. Sannan za mu yi adding text, wato ilan masu son su sa number su, duk da ba wai an ce mutum ya sa number shi baya daga cikin ma professional muna da, amma dai ba wani matsala ba ne, kowa zai iya sa number shi. Sai ku sa number ku a ƙasa kamar yadda kuka ga videos ɗin nan nawa ina sa nambobi. Akwai sticker, kun ga sticker ko shine muka sa wancan gold din. Akwai haske, kun gani, za ku iya sa haske, kun gani zai ƙara kyau. Kun gani duk a cikin KineMaster ɗin, kun gani hasken ma kala kala ne, kuma za ku iya adding transitions ga abunku. Yanzu ga wani hasken, bari na sa wani hasken ku gani a wannan. Idan na so na yi drawing ne ko na yi yanzu misali na koma kan layer, an ƙara mishi wani haske, bari na yi amfani da wannan. Kun gani yana tafiya, yana ƙara kyau da sauransu. Abin za ku ga yana ƙara ba da sha'awa sosai ga jama'a. Sannan za mu iya adding transitions. Mun yi bayani kan transitions a videos ɗinmu na baya, ba sai na ƙara bayani ba. So yanzu abu na gaba shine idan muna son mu yi adding effect, kun ga akwai mosaic, kun ga wannan duk effect ne. Idan muna so kusa duk za ku iya sawa, ya danganta da inda kake so ka sashi. Yanzu ba zan yi amfani da effect ba. Idan muna son mu yi adding text, na yi bayani. Idan muna son mu ɗauko wani hoto ne, za mu iya ɗauko shi. Sannan abu na ƙarshe shine wanda na ce shine za mu yi adding music. Gashi nan, sai ku danna kan music. Yanzu sai na je kan library ɗina, wato kan wayana, inda na ije music ɗin, na zuwa music ɗin da nake so. To yanzu Na zaɓa wannan music, na zaɓa wannan sound ɗin, sai ka danna alamar plus sign ɗin nan. Kun ga sai mu koma baya. To yanzu mun sa mu yi adding music. So yanzu bayan mun yi adding music, yanzu abu na ƙarshe wanda shine zan yi bayani. Yanzu misali muna son mu cutting din music ɗin, ba daga farko muke so mu fara ba, muke so mu sa. Yanzu ya zan yi shine zaka je daidai inda kake so, ku matsar da hannunka ka je daidai inda kake so ka sa music ɗin ya fara aiki. Sai ka je alaman, za ku ga alaman wato split ɗin, sai ku danna shi. Bayan ku danna, idan sai ka yi alaman split left. Yawwa, kun ga alaman split left. To idan kun yi alamar split left ɗin, sai ka danna kan shi background music ɗinka daga farko, sai ka kai shi har ƙarshe, ka kai shi left, left, left har zuwa ƙarshe, inda har zuwa ƙarshen farkon video ne. Kun gani, simple, ba wani wahala. Yawwa, amma in Allah da ma zan yi asalin video ka cokar akan wannan, amma wannan shine kawai abu method mai sauƙi. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Yanzu kawai saving zan yi. Gashi nan, sai ka danna alamar save, sannan mai exporting high quality. In kana so ka exporting, na yi bayani shi ma a 4K ya kamata ka exporting in zaka tura wa abu a mutanenka. Sannan 30 frame, 30 frame ɗin nan, frame rate. Kun ga video ɗin 53 MB ne saboda bai da tsawo, 53, just 53 MB, ba shi da tsawo. To yanzu zan yi saving. Bayan ƙarshen video mu, kuma ta ku yi mana like ga wannan video, sannan ku tura wa 'yan uwa saboda su masu amfana. Sai mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.